أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa daga wannan gidan rediyo na Rahama Rediyo farin ciki al'umma akan mita 97.3 a nan jihar Kano, Najeriya, ke kawo muku fasarar huɗubar harami ta Makka wanda Fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aikili zai jagoranta a yanzu. Ladan na ƙoƙarin kammala kiran sallah. Insha Allah ta'ala za mu kasance da Fadilatu Sheikh Mahir Al-Mu'aikili a cikin wannan zango na wannan huɗuba ta yau mai albarka, a inda muke karɓar saƙonni daga haramin Makka, wanda zai kasance saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmi a kowace juma'a, ya zama kuma shine saƙon da za mu riƙe a tsawon wannan sati, muna amfani da shi a matsayin wa'azi nagartacce da ya game dukkan al'ummar duniya baki ɗaya. Fatanmu a kodashi shine Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci da kuma datar da mu akan abin da ke shine mafi alkhairi a nan duniya da kuma lahira. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu da sauran al'umma gabaki ɗaya, da tsare mu daga dukkanin fitintunu da muke tsoron su, zahirinsu da kuma batininsu. A halin yanzu almu'azzin yana ƙoƙarin kammalawa, za mu zama cikin shiri domin jin Dr. Fadilatu Sheikh Mahir Al-Mu'aikili insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci. Muna fata Allah ta'ala amfani da mu da abin da za mu ji daga bakin malam. Allah kuma ya sanya mu daga cikin nagartattun bayi waɗanda ake karɓa masu ibadunsu zama nagartattu. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke Al-Latif mai kuma ba da labari, ya shafi dukkanin al'amura da na duniya da lutufinsa, ya keɓance wasu daga cikin bayansa mumine akan wannan. Ina ƙara gode masa, ina kuma yabo gare shi, ina tuba zuwa gare shi, ina neman gafara gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda ba idanu ba sa iya ganinsa, amma Allah ta'ala yana kallon kowa, kuma shine Al-Latif, shine kuma mai ba da labari. Na shaida kuma a bawansa Annabi Muhammadu ne yanda yake ba da labari akan Ubangijin tabaraka wa ta'ala, akan abin da yake ɗauke da shi a cikin zuciya na ibudiyya da kuma girmamawa a gare shi, da soyayya da kuma jin tsoronsa da kwaɗayin abin da ke wajensa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da albarka a gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya a haɗe zuwa gidan tashar kiyama. Bayan haka, ya ku taron muminai, ina muku wasici da kaina akan jin tsoron Allah da kode masa a cikin baɗini da kuma haƙuri akan ƙaddarorinsa a bayyane. Lalle haƙiƙa Allah ta'ala ya kasance latifun ne ga bayinsa. Allah shine latif ga bayinsa, yana azurta wanda ya so, kuma shine mai ƙarfi mabuwayi. Ya ku al'ummar musulunci, lalle mafi girman ilimi da ɗaukaka shine ilimin da yake sanin a san Allah jalla jalaluhu da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Allah shine mai haƙiƙanin imani, kuma shine mai bayani akan gaya ta kiran annabawa da suka yi, domin idan bawa ya san ubangijinsa da siffofinsa maɗaukaka da kuma sunayensa mafiya kyawu, to sai ya zama cewa ya inganta tauhidi gare shi, ya so shi, kuma ya yi kwaɗayin abin da ke wajensa, ya yi ƙoƙarin nisanta akan saba masa da kuma saba ma umarninsa. Abin da yake manufa a wajen samar da bayi shine su bauta ma ubangijinsu, kuma su san girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala da girman ƙudurarsa da kuma abin da ya shafi iliminsa da kamalar girmansa. Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai makamantansu, yana saukar da al'amarinsa a tsakaninsu don kusan cewa lalle hakika Allah mai iko ne akan dukkanin komai, kuma hakika Allah ya kasance ya game dukkanin al'amura na da iliminsa. Hakika lalle Alƙur'ani ya bayyana mana mai girma Da yawa daga cikin sunayen Allah da kuma siffofinsa da ayyukansa, mafi girman surori a Ƙur'ani da ayoyinsa ita ce wadda take kunshe da abin da ya shafi sunayen Ubangiji da kuma siffofin Allah da ayyukansa. Suratul Fatiha ita ce mafi girman sura a cikin Alƙur'ani. A cikinta akwai godiya da kirari ga Allah da girmama Allah da kuma yabonsa da bayani akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa maɗaukaka, da kuma sanin cewa lalle Allah ta'ala shine wanda yake banta da uluhiyya, kuma Allah shine Ubangiji da yake banta da bauta gare shi, shine Ar-Rahman Ar-Rahim, shine Al-Malik yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Hakanan Suratul Ikhlas tana bayani akan cewa ita kamar 1/3 ne na Alƙur'ani, domin a cikinta aka yi bayanin dunkulallen bayanin sifofin Ubangiji subhanahu wataala. Ya zo a cikin Sahihain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wani mutum akan wata runduna ta yaƙi, sai ya kasance yana karanta musu Alƙur'ani a sallah, yana cika karatunsa da qul huwallahu ahad. Yayin da suka dawo sai suka ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bayanin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Sai suka tambaye shi, sai ya ce masu saboda tana ɗauke da sifar Rahman ne, kuma ni ina son in karanta ta a koda yaushe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, ku gaya masa cewa lalle haƙiƙa Allah ta'ala yana son sa. Ku gaya masa cewa lalle haƙiƙa Allah yana son sa. Duk lokacin da bawa ya san ubangijinsa, wannan shi ya fi zama mai tsoro ga Allah ta'ala, kuma ya fi kwaɗayi wajen ibada gare shi, yana kuma nisanta ga saba ma Allah. Hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake suna sun ɗaukaka ya fi kusanci gare shi, zuciyarsa a koda yaushe kuma tana kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa da kuma kwaɗayin ganinsa da kuma sonsa. Duk wanda kuma yake son haɗuwa da Allah, to lalle hakika Allah ta'ala shi ma yana son haɗuwa da shi. Ya ku yan uwana imani, lalle hakika kowane suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kowace siffa ta sun Allah ta'ala akwai wata ibada wata ke da alaka da wannan. Yana daga cikin abin da ke girma na sunayen Allah ta'ala masu girma da kuma siffofinsa maɗaukaka, sunan Allah ta'ala Al-Latif, wanda shi ne yake da sani, matuƙar sani akan abubuwan da suka ɓuya daga bayi. Ya san sirri da abin da aka ɓoye da abin da zukata suke ɗauke da shi da kuma abin da numfashi yake bayyanawa. A cikin wannan ma'anar ya zo a cikin Sahih Muslim, lalle hakika Jibril alaihi salam ya zo mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da daddare, ya yi inda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi shirin yin baccinsa, sai ya ba shi labarin da al'amarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa ya nema mutanen Baqi'a da suke makabarta Baqi'a gafara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi tare da sauƙaƙawa wajen barin gadon na Aisha. Yayin da ya fita ya je wajen wannan addu'ar, sai na Aisha radiyallahu anha bi bayansa tana buya, sai ta ga cewa menene zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikata. Yayin da ya gama abin da zai yi, sai ya dawo, sai ita ma ta koma da sauri, yayi sauri, ta yi sauri, yayi sassarfa, ta yi sassarfa, ta yi sauri, ta riga shi zuwa gadonta, ta yi ƙoƙarin kamar tana yin bacci ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakinta, sai ya ce mata, ya Aisha, me yake damunki? Ta ce, kina mai sassarfa haka, kina nuna numfashinki sama sama, me ya same ki ya Aisha? Kina nuna numfashinki sama sama, numfashinki sama sama, kina daga numfashi. Sai ta ce masa, babu komai. Sai ya ce mata, ko ki ban labari wallahi, ko kuma Allah wanda yake Al-Latif Al-Khabir ya bani labari, ko ki ban labari, ko kuma wanda yake Al-Latif Al-Khabir ya bani labari. Sai ta bashi labari, sai take ce masa, wallahi duk abin da ya buya ga mutane to Allah ta'ala ko ya san shi. Allah ƙara mata yadda ta kasance ta yi tsammanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ne daga ɗakinta ya tafi ɗakin wasu mata da daga cikin matansa. Ya ku taron muminai, lalle yana daga cikin ma'anoni na wannan suna na Al-Latif suna nuna mana cewa lalle haƙiƙa yana kai bawa zuwa ga ni'imar Allah ta'ala, kuma ya ɗauke bala'in Allah da sautayin Allah da kuma kyautayi sawarsa, da kuma kai mutum zuwa ga kamala da sa'ada ta jin daɗi ta hanyoyi waɗanda suke ɓoyayyu, watakila mutane ba san da su ba ko ba su san ma'anoninsu ba, face sai sun tsaya sun yi tunani akan wannan makomar ƙarshen wannan ma'anar abun. Allah ta'ala na cewa da yawa kuna kyamatar wani abun, amma shi ne mafi alkhairi gare ku, da yawa kuma kuna kwaɗayin wani abun, amma sharri ne a gare ku. Allah shi ne mafi sani, amma ku kuma ba ku sani ba.
Mafi sanin Allah ta'ala ga bayansa su ne manzanninsa da kuma annabawansa. Wanda ya kalli annabawa da abin da ke zahirin aikinsu zai ga akwai jarabawa da bala'i da kuma bakin ciki da jin daɗi a cikinsu. Duk wannan a cikin ɓoye daga cikin lamarin wata luɗufa ce ta Allah da rahamarsa da kuma tausayinsa, wanda bawan yake yaƙini cewa duk al'amarinsa yana hannun Allah ta'ala. Ga labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wanda bala'u'uka suka dinga daddanne shi tun yana ɗan ƙaramin yaro. ‘Yan uwansa suka yi ƙoƙarin cutar da shi a yayin da yake ƙarami, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙyale shi akan wannan ba, sai da ya bayyana masa makoma ga irin waɗannan al'amura waɗanda Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake ɗauke da su. Ga wannan da muke gani, rigar da aka bashi, jifa shi da aka yi a cikin rijiya, dalili ne zai kame shi daga kashe shi da za a yi. Hakanan jefa shi da aka yi daga wannan wajen dalili ne da ya hana shi shiga cikin wani bala'i na ɓacewa a cikin sahara. Hakanan kuma tafiya da aka yi da shi a matsayin sayar da shi a matsayin bawa dalili ne da zai sanya kuma Allah ta'ala ya masa wani buɗi a nan gaba. Sai ga shi Allah ta'ala Annabi Yusuf har ya zama ya shiga cikin kurkuku, dalilin da ya sa kuma sarki ya san shi, Allah ta'ala ya ɗauka darajarsa a nan duniya da kuma lahira, ya dawo da kuma iyayensa zuwa gare shi tare da wannan baiwa da Allah ta'ala ya masa na wannan annabtaka da ya masa. Sai gashi Allah ta'ala ya ce wa ya daga darajar iyayensa, suka faɗi suna mai sujada, suka ce masa ya ce masa, ya babana, wannan shine fasarar mafarki na da na yi a can da, ya Allah ta'ala ya tabbatar da shi yanzu, kuma Allah ta'ala ya kyauta mini bayan ya fito da ni daga kurkuku, ya zo da ku kuma daga ƙauye, bayan ƴan uwana shedan ya shiga cikin zuciyarsu ya kawo wani saɓani tsakanin da su. Lalle hakika Ubangiji na latifun ne da abin da ya so. Lalle hakika kuma Ubangiji mabuwayi ne kuma hikima ne. Ya ku taron muminai, lalle yana daga cikin abin da ke nuna mana waɗannan luɗufi na Allah masu yawa waɗanda ba za mu iya taƙaice su ba ko kuma bayanin ta adadin su kawai ba. Yana daga cikin luɗufin Allah ta'ala ga bayansa shine yana kaddarta masu arzikin su ga abin da suke ƙoƙarin samu da ma abin da ba su yi ƙoƙari a kansa ba, da abin da suke tsammani da abin da ba sa tsammani. Duk wannan yana daga cikin ilimin Allah ta'ala ga abin da ke maslaha ne ga mutane, ba wai abin da su suke kwaɗayi ba. Lutufi ne ga Allah ta'ala akan bayansa yake masu. Allah ta'ala na cewa da Allah ta'ala zai saki arziki ga bayi ga baki ɗaya da sun yi barna a bayan ƙasa, amma Allah na saukar da arziki ne iya gwargwadon buƙata. Lalle Allah yana da ilimin da ku ba ku sani ba akan wannan. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle hakika Allah yana tsare bawansa daga wani abu na duniya bayan kuma Allah ta'ala na son sa, bayan Allah ta'ala na son sa, kamar yanda kuke ƙoƙarin kiyaye mara lafiyan ku daga abinci da kuma abin sha, kuna ji mai tsoro akan wannan. Yana daga cikin ludufin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayansa muminai, Allah yana fitar da su daga duhun kafirci, yana fitar da su daga duhun jahilci da kafirci da sabo zuwa ga hasken ilimi da imani da kuma ba'a, ya kuma tabbatar da su akan wannan da'ar ta Allah ta'ala, domin ya kwadaitar da su akan abin da ke mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ke datar da su da lullufinsa da kuma kyautawarsa akan hana bin son zuciyarsu, ya saka musu da abin da ke aljanna ta makoma. Lalle hakika Allah ta'ala cewa wanda tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya hana kansa bin son zuciyarsa, lalle hakika aljanna ita ce makomarsa. Ya riga cikin lullufin Allah ga bayinsa, Allah ta'ala ya jarabci bayansa da wani ɓangare na musiba, sai Allah ya datar da su akan haƙuri da ita, sai su samu babban matsayi akan wannan haƙurin. Allah ta'ala kuma baya ba mu wani wannan damar da wani aikin da yayi. Idan mutum ya kasance mai ƙarfin imani ne, sai Allah ta'ala ƙarfe shi akan wannan dan ya ƙara masa imani ya kuma girmama ladarsa. Mumini kuma wanda ke mai rauni, to sai ya zama cewa an sauƙaƙa masa akan wannan bala'in, sai a sauƙaƙa masa wannan bala'in dan tausayi a gare shi da kuma rahamar Allah, dan kar imanin sai ya zama yayi rauni. Allah ta'ala girma ya tabbata gare shi da kuma azama a cikin taimakonsa da kuma afiyarsa da jarabawar da yake bayi. Ya zo a cikin sahihain, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa lalle babu abin da ya samu wani bawa na mumini a cikin jarabawa ta damuwa ko bala'i ko wata damuwa ko wata cutarwa ko wani kunci, hatta da cewa kaya da mutum zai taka, face ta kasance kafara a gare shi akan kurakuran da yake aikatawa. Da yawa Allah ta'ala yake cewa kuna kyamatar wani abu, amma Allah na sanya muku alkhairi a cikin sa mai yawa. Ya zo a cikin Zuhud na Ibn Mubarak, Umar ibn Khattab, Allah ƙara masa yadda, yake cewa ban damu ba in wayi gari a kowane irin hali ba ne ba akan abin da nake so ko abin da nake kyamata ne, domin ni ban sani ba a cikin alkhairin a cikin wanne yake daga cikin su, a cikin abin da nake so ko abin da nake ki. Ya daga cikin ludufin Allah ta'ala ga bayansa ya kasance bawa Allah ta'ala ya sanya mai abin da yake na sabo, Allah ta'ala ya kauda kai akan saboda rahamarsa da kuma afuwarsa, sai ya zama ya buɗe masa hanyoyi wanda za su sa bawan nan ya zama ya kaskantar da kansa, yana mai haƙuri akan wannan, har ya zama bawa yana ƙoƙari kai kansa zuwa ga sabo. Idan ba a samu wani abu tsakaninsa da kabarinsa ba sai dai kawai wani abu na taku ɗaya, sai Allah ya buɗe masa ƙofofin istighfar da tuba, sai ya yi nadama akan abin da ya aikata na rayuwarsa, ya yi ƙoƙarin aiki irin na aljanna. Allah ta'ala ya ba shi dama. Ya zo a cikin sahihain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle mutum zai yi aiki irin na 'yan wuta har ya kasance babu wani tsakaninsa da wannan wutar sai dai zira'i ɗaya, har ya zama babu wani abu tsakanin shi da wannan wuta sai dai zira'i, sai a canza masa littafinsa, ya yi aiki irin na 'yan aljanna, sai ya yi aiki irin na 'yan aljanna, sai ya shigi wannan aljanna ɗin. Ibn Qayyim, Allah masa rahama, yake cewa lalle haƙiƙa subhanahu wata'ala tsayayye ne akan dukkanin al'amurra na bayinsa, yana sanin abin da yake na da'a da kuma abin da aka saba masa. Don haka yaya za ku yi bayani akan ƙayyumayyar Allah akan wanda ya so shi kuma jibincin lamarinsa kuma ya girmama shi akan waninsa, ya sa ya yarda da shi a cikin mutane, ya sanya shi zama masoyi kuma abin kulawa, mai taimako kuma mai ƙarfafawa, ya zama wanda ke shirye da shi, da an yaye masa akan abin da ke ɗauke da shi, da an yaye masa abin da yake ɗauke da shi gaba ɗaya akan birrinsa da kuma kwaɗayinsa a wajen Allah ta'ala ta hanyar da ya sani da kuma ta hanyar da bai sani ba, da wannan abin nasa ya tafi gaba ɗaya a wajen soyayya ga Allah da kuma kwaɗayi zuwa ga haɗuwa ga Allah, ya tabbatar da wannan kuma kwaɗayin haɗuwa ga Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya kasance mai tausayi ne da kuma mai bar labari ne akan bayansa, mai kau da kai ne kuma mai gafara ne, mai tausayi ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala ta ko ku bayyana ko ku ɓoye manganunku, lalle hakika Allah mafi sani ne da abin da zukata suke bayyanawa. Allah yana sanin abin da Allah ya san abin da kuke yi. Allah shi halicce ku kuma shine Al-Latif Al-Khabir. Allah mun albarka ne ku a cikin littafinsa da kuma sunna, ya amfanar da ni da ku a cikin da ke cikin sunan ayu da hikima. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafara Allah da ni da ku daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, lalle hakika shi mai gafara ne mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ni'imominsa suka zama yalwatattu ne gare mu. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, babu wani abin da zai ɓoye masa. Na kuma shaida cewa Annabinmu Muhammad ɗan bawansa ne kuma manzansa ne, wanda yake bibiyar ubangijinsa, ya ji tsoronsa, ya tsalkake shi, ya tsame shi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi tafarkinsu da tabi'ai da kyautatawa har zuwa ga kiyama. Bayan haka, ya ku taron muminai, yana daga cikin abubuwan da suke bayani akan imani sunan Allah ta'ala Latif, ƙoƙarin zuciya wajen gyara ta, domin wannan zuciyar ita ce hanyar da mutum yake ganin Ubangiji. A cikin gyaran zuciya lalle gangar jiki ta ma take gyaruwa da ayyuka. Ilimin bawa da sanin ubangijinsa cewa duk abin da yake a bayyane Allah ta'ala na sane da shi, kuma yana sanin abin da ke babba da ƙarami gaba ɗaya. Allah ta'ala na kula da al'amuran da bayi suke aikatawa na ayyukansu gaba ɗaya. Don haka bawa, ku duba wasiyar Annabi Lukman da yake gaya ma ɗansa, yake cewa ya kai ɗana, idan ta kasance wani a misƙala zarra ce ta khardal a cikin wani abu ko a sama ko a ƙasa, Allah ta'ala sai ya zo maka da arzikinka. Lalle hakika Allah latifin ne kuma mai bayar labari ne. Lalle hakika duk wanda ya imani da sunan Allah al-Latif, to lalle zai sanin cewa duk abin da zai same shi na musiba, lalle wannan tsari ne da Allah ta'ala ya kawo masa wanda zai ƙara mai daraja zuwa ga Allah.
Da yawa daga cikin abubuwa na bala'i wanda suke cikin abubuwa da jarabawa waɗanda Allah ke kawo su a matsayin jarabawa, da babancin jarabawoyi ba, da gaba ɗaya waɗansu abubuwa da mutane suke na sabo, da ba su kai zuwa ga sanin sunan Allah Al-Latif ba, wanda girman sa ya ɗaukaka. Allah yana jarabtar bawansa mumini dan ya tsalkake shi, ba dan ya mai azaba ba. Ya zo a cikin Sunan Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abin da zai samu mumini na bala'i a cikin rayuwarsa, mumini ko mumina, bala'i ba zai gushe ba ga mumini namiji ko mumina mace a cikin dukiyarsa da 'ya'yansa da kansa ba, har sai ya haɗu da Allah ta'ala yana kan wannan abun babu laifi a kansa. Ya ku al'ummar musulunci, yana daga cikin abin da ya ƙunshi sunan Allah ta'ala Latif shine bawa ya dinga ƙoƙari yana tabbatuwa akan wannan sifa ta Latif din. Allah yana son kuma wanda yake tausayi. Allah baya son mai tsananin zuciya kuma mai kunci. Allah baya son mai kunci mai kaikasasshen zuciya. Ya zo a cikin Sahihain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zan ba ku labari akan wanda ke mutanen wuta ba ne? Suka ce na'am ya Rasulullah. Yace dukkan wani mutum wanda yake mai kuncin zuciya, mai girman kai, shi wannan mai kuncin zuciya shine wanda yake mai yawan fushi, wanda baya iya mallakarsa, mai yawan husuma akan ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya zama shi yafi kowa tausayi. Allah ta'ala kuma ya tsalkake shi, ya gebe shi akan wannan, yake cewa dan rahamar Allah ne kai masa afuwa, inda ka kasance mai kunci da kuma kuncin hali da ba su kasance tare da kai ba. Wannan lutufin ya daga cikin rahamar Allah. Idan mutane suka saurari bayanin sa, sai zama cewa Allah ta'ala ya sausau da su a kansu da suna daga cikin kunci. Duk wanda ya ma Allah ta'ala ma'amala, ya yi ma kuma bayansa ma'amala da sifar Allah da manzon suke so, to Allah ta'ala zai yi mai ma'amala da irin wannan sifa din a duniya da kuma lahira. Don haka aljaza'u min jinsil amal, sakamakon aiki yana daga cikin irin aikin da mutum yayi. Allah ka yi mana lutufa, ka yi mana afuwa, ka gafarta mana. Allah ka yi mana rahama. Allah muna neman ka taimaka mana da imani wanda zai kasance tare da mu a koda yaushe, da yaƙini wanda nake na gaskiya, wanda zai sa mu san cewa babu abin da ya same mu sai abin da ka rubuta mana. Allah ya ƙara salati ga matansa kuma da zuri'arsa, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma matansa, kamar yadda kai da zuri'arsa, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim. Lallai hakika kai abin godiya ne ya Allah. Allah ka yadda da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa kan tashar kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka ya ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka sanya wannan gari ya zama amintacce da sauran garuruwa na musulmai ya Allah. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Ya zal jalali wal ikram. Allah muna roƙonka da falalarka da kuma kyautayinka da karamcinka, ka tsare mu daga dukkanin cutarwa da abin ƙi don rahamarka ya ubangijin talikai. Allah ka ɗauke mana tsadar rayuwa da annoba da riba da zina da girgizar ƙasa da kuma jarabawa da mummuna cikin fitina, abin da ya bayyana da kuma abin da bai bayyana ba. Allah muna neman tsarinka daga bala'in makiya da kuma annobar bala'i ta makiya ya Allah, da bala'in makiya da mummuna cikawa da kwab guda ɗaya ta makiya. Allah muna roƙonka daga kowane irin alkhairi, gaggawarsa da wanda ka jinkirta, abin da muka san da abin da ma ba mu sani ba. Muna neman tsarinka daga dukkanin sharri na gaggawansa da wanda ke jinkirtacce, wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba. Allah muna roƙonka aljanna da abin da yake kusantar da mutane zuwa gare ta na aiki ko magana. Muna neman tsarinka daga wuta da abin da yake kusantar da mutane gare ta na magana ko aiki. Allah ka gyara mana makomar mu a cikin dukkanin al'amura, ka tsare mu daga azabar wuta da kuma azabar lahira. Allah ka tsare, ka ba mu marasa lafiyar mu lafiya, ka kuma yaye dukkanin fitina da bala'i a cikin wanda kake jarabtuwa ya Allah. Allah kai ne zal jalal ikram, kai ne rayayye tsayayye, ka datar da khadimul haramain sharifain da abin da kake so kuma kai da shi. Allah ka saka masu daga abin da ke mafi alkhairi ga musulmai da musulunci. Allah ka datar da su da shi da yarimansa ga abin da ke alkhairi ga musulmai da musulunci. Allah ka datar da dukkanin jagororin musulmai ga abin da kake so kuma kai da shi ya Allah.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah, mun zalunci kawunan mu. Allah, ka karɓa mana tubar mu, ka tsare mana mu, ka amsa mana addu'ar mu, ka tabbatar da hujjar mu, ka shiryar da hujjojin mu ya Allah, ka tabbatar da harsunan mu, kuma ya Allah ka kai zukatan mu gare ka. Allah, mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayi hasararru. Allah, ka gafarta mana da mu da ƴan uwan mu wanda suka riga yayi mu a cikin imani. Kar ka sanya a cikin zukatanmu ya Allah wani kiyayya ga wanda suka magabatan mu masu imani. Allah, kar ka sanya kiyayya ga magabatan mu a cikin imani. Ya Ubangiji, kai ne ar-ra'ufur rahim. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'ayqili ya tsaya da wannan khutba wadda ya muna bayani akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala Al-Latif Al-Khabir. Akan wannan malam ya jagorantar da wannan khutba ta sa mai albarka a wannan rana ta Juma'a, babbar rana. A wannan ma'ana ta sunan Allah subhanahu wa ta'ala Al-Latif, ma'ana wanda yake mai sanin kwakwaf na abin da bayi suka aikata, mafi sanin sirrin abin da bayi suke yi, dukkan abin da ya same mu, kamar da malai ambata mana cikin khutba, ko mun sani ko ba mu sani ba, akwai hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan abin da ya same mu da kuma jarabawar Allah ga bayinsa waɗanda take zahiri da kuma batini. Duk abin da samu musulmi ya haƙuri, ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya san cewa kuma Allah ta'ala yana tare da shi a cikin dukkanin komai. A madadin jagorancin wannan gida na Rahama Radio farin ciki al'umma a nan jihar Kano, na Rahama Radio a kan mita 97.3, muke ma 'yan uwa musulmi fata alkhairi da wannan rana ta Juma'a. Allah ta'ala ya karɓa mana dukkan ibadunmu da muke a ciki. Allah ƙara mana zaman lafiya da aminci a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Allah tsare mu daga dukkanin fitina wadda muka sani da wadda ma ba mu sani ba. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aiqli da ya gabatar da wannan khutba, ni da na fasara na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.